To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu. Gani tare da wato 'ya'yan Gurmaɗa abokan duka, ga kuma Idris Ɓamɓarewa wanda ya sa facing cap a zaune kusa da ni. Hannun hagu na na ɗora shi kan Garkuwan Kurma wanda yake da kisa 13 wanda 'yar mage ya masa. Sai Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, angon ajo, angon ƙarni, wanda matarsa ce ta haihu kuma shi za a yi wa ajo wannan ladin. Can ƙarshe kuwa baƙin kare ne na bayan dogo, wato shine Bahagon Mai Takwasara, wanda shi ma kisansa da rawa ba a lissafawa. Nan kuwa bayana akwai wanda a gabana akwai bi kansa wanda mahaukaci ya yi masa, shine Bahagon Janwuya. Ubangarori kuwa shi ban san iyaka cewa ma zan je kawo masa abokin da zai rama kisa. Hannun wanda ya ɗora wa Labaran Ɗan Gwamba ko hannu a baya shine Shagon Ɗan Asibi, wanda a gabana ana ta haɗa shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Yau za mu ji dalilin da ya sa wai shin ya hana aljanin Bahagon Nasarawa dambe a wannan lokaci. To zan fara da Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Ali Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, kai ne ka haɗa wannan taro kuma akwai ajo wanda ka sawa Alhaji Labaran, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, wanda akwai wasanni da ka haɗa. Na farko dai akwai Garkuwar Kurma da Yar Mage wanda ka kara fuskarka da abin maganan.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙara maka akwai Garkuwar Kurma.
To aka bari ne in fara da baki na.
To ka ce ne samu abu magana.
Eh mana, to ga gani.
To bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sati muna gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa ajon Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, wanda Allah ya mai aihuwa, ya aihu, za a mai suna, za a mai ajo a wannan sati, wannan Lahadi. Za mun shirya damba masu zafi. Damba na farko shine Garkuwar Kurma da Yar Mage Baki Daɗin Goyo. Akwai kuma dambe na biyu, Bago Mai Takwasara da shi da Rabe Shagon Ebola. Sannan ai kullum ya ce yana so a yi damben ɗaukar fansa da shi da Bago Mai Takwasara. Sannan akwai damben shi da shi da Alin Bata Saka. Ai ya ce dambe biyu zai yi.
Dauki shi Bago Mai Takwasara dambe biyu.
Eh, dambe biyu zai
yi. Yi da Rabe ranar Ladi da safe.
Eh, a nan safen kuma za a ƙara yi da ai kullum. Saboda ai kullum ya ce za a yi damben ɗaukar fansa.
A shi wannan Bago Mai Takwasara.
Ya ce maka ba zai iya ba ne?
A shi ai zan Na riga na san waye shi.
To ka bari tukuna. To saboda haka muna kira 'yan kallo a yi tururuwa zuwa wurin wannan ajo. Akwai wasanni kala-kala da muka haɗa. Gurmaɗa, kudu, arewa, kowa ya zo.
Ɓamɓarewa, ba na aron abin magana ɗin nan. Masu kallo, kamar yadda kuka ji Ɓamɓarewa ya magana, amma zan so in miƙa abin magana wajen Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, kuma shine angon ajo, kuma shine angon ƙarni, kamar yadda na gaya muku haihuwa aka masa, shine dalilin wannan ajo. To Labaran Ɗan Gwamba, ka je na ce Garkuwar Kurma akwai kisa 12 a kansa wacce yar mage ya masa. Wancan kwana kusa da kai, baƙin kare na bayan dogo, wanda shi kansa bai san iya kisan da Rabe ya masa ba. To zan miƙa maka abin magana. Ka san muna cikin wannan magana ko sai a watan na Aisha ya fita, dan ina jin tsoron in faɗi mutanen da suka make shi, ga can ya gudu. Masu kallo, Waziri, zan miƙa maka abin magana kaɗan gayyaci mutane kafin in zo ga baƙin kare.
Assalamu alaikum ahalin masu kallon mu, ahalin jama'a masu kallon mu, maza da mata. Muna gayyatan ajo na Wazirin Labaran Ɗan Gwamba wanda Ɓamɓarewa ya sa a ranar Lahadi. To ni mai ajo kuma mai haihuwa. In Allah da muna gayyata yan uwa da abokan arziki a zo ranar Lahadi, za a ga dambe Garkuwar Kurma da Yar Mage, Bahagon Mai Takwasara Rabi, Shagon Ɗan Ashibi, aljanin Bahagon Nasarawa, shagon babba na jan wuya.
Ka san ranar kai kana zaune kana amsa kuɗaɗe. Kun san dalilin da ya sa a watan Aisha ya gudu? Ba ku sani ba? Ka san damban Garkuwan Kurma da Yar Mage. Yana jin tsoron Ɓamɓarewa ce ya canja damban ne ya mai da shi kansa. Eh, da ya mai da damban Yar Mage da autan Aisha, shi yasa autan Aisha ya gudu. Kun gane? Wannan shi dalilin guduwarsa. Amma bari an je kan baƙin kare. Baƙin kare, na ce akwai kisoshi a kanka wanda Rabe ya maka. Zan so ka ga 'yan kallo, duk da cewa na tattauna da kai jiya dai ka dan ce a'a, kai kanka baka san adadin kisan ba, amma shi Waziri wanda kake zaune kusa da shi, in ka faɗa ba daidai ma zai gyara maka. Bari mu miƙa ma abin magana, miƙa masa abin magana.
To Ali, kisa ni ai koyo abin da na gaya ma jiya shi zan gaya ma.
To.
In na ce na san adadin kisa ta gare shi, ai ban san iyaka ba. Nan duk garin da muka kai yana yi mai, ina yi mai, yana yi mai, ina yi mai.
Amma baka iya sanin nawa ba ne?
A ni Ali.
Waziri, za ka iya sanin nawa ne kuka ya buge shi, sau nawa ya buge shi?
Kai Ali, wanda ma ka yin na wasu wanda aka nausa ma bai sani ba, ni mai gida.
Balantana a kai ne mai kiɗan waye.
Ta kira ni mai kirkira.
To yanzu dai a taƙaice, wannan ladin gobe ne za a yi ta ta ƙare. Ni a gaba, tunda duk sauran da wasu an yi a gabana, to gobe ina so in tabbatar cewa Ranar Ladi mai zuwa ɗin nan dai ai kamar gobe ne ai.
Ai ba gobe ba ne, Lahadi.
Ladi, yau Laraba fa muke.
Da yau da gobe da Lahadi Allah ya yarda.
Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Ladi, shikenan eh.
Da yau da gobe da Lahadi duk guda.
Haka take.
Allah ya yarda.
Bago.
Yanzu shi lissafi ai kullum ha.
A duk lahiya launa na.
Za ka yi a ranar duka?
Mujahid Rasulullahi sallallahu alaihi
Ka san ni na yadda in ana lissafa yan damban da ne da su, wallahi kana ciki.
Ali, me duniya faɗuwa guda ce, wanda na faɗi na san na faɗi, me duniya. Kawai masoyan mu a taya mu addu'a, Allah ya samu dace.
Bari an je kan Garkon Kurma wanda ya sunkuyar da kai.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Garkon Kurma.
Aliyu.
Garkon Kurma.
Na jin ka.
Garkon Kurma, sau nawa na kira ka?
So uku.
Na ce akwai kisa 15 da yar mage ya maka. Na ka sun da kai ka ta duba waya. Gaya wa 'yan kallo wannan satin za ta haɗa da kai da shi.
Insha Allah.
Hakan ne 13 ne akan ka?
Ba gaskiya ba ne.
To nawa ce akan ka?
Ni ko dai ba a kaina.
A ba baka buge ko sau ɗaya ba?
Ni dai bai buge ni ba.
To kai nawa kai masa?
Na mai kisa huɗu.
Kisa huɗu?
Eh.
To ka san na gaya maka yar mage na tattauna da shi, ya ce min kamar yadda yake neman farfesun kaza. Farfesu. Ka san shi fa komai daɗi ko? To haka yake neman ka ruwa a jallo ta haɗa ku.
Wata rana ka san ai Ka san wata rana wurin neman daɗi mutum yake zuwa ya ciwo maka ne wahala.
A shirye kake?
To haka ne.
To yanzu kana nufin zai ci wahala kenan wannan satin ma?
Insha Allah.
Ka san fa magana zai ci wahala wannan satin ma?
Kwarai kuwa. In Allah yadda.
Huɗu kai masa?
Insha Allah.
Kana nufin cewa zaka ƙara masa ta zama ta biyar?
In Allah da inda bai gudu ba, ta biyar na zuwa. Ya tsaya ɗaya kai gudu.
Kai kuma in baka gudu fa?
Ha, garkuwa ka ai ka sani ba gudu yake ba inda ya to.
Bara in je kan wanda na ce akwai biyu a kansa wanda a gabana aka yi, Bagon Jan Wuya. Bagon Jan Wuya, akwai mahaukaci. Duk da cewa dai ina ambaci mahaukaci in je in ji gaba, ina nan wurin amma ina jin gaban ka yana dum dum dum.
Ba ni ba ne.
To me zaka ce wa 'yan kallo ranar Ladin nan?
Assalamu alaikum ɗan kallo. Guru da
To kaji ko, kaji ko, kun ji ko?
Guru ba da kudu da arewa. Duk muna Duk muna gayyatar ku ranar Lahadi.
Kun ji ya fara tsorata ko? To Ina ma ga mahaukaci zan na kirawo shi.
Za a yi ajo Labaran ɗan Gomba.
Eh, mahaukaci.
Kuma insha Allah.
Zo nan.
Insha Allah zan ba ku, zan goge biyu, zan cire zero cikin biyu din.
Za ka cire zero?
Eh.
Kun ji bakin suna harɗiya ko? To bara mahaukaci ya zo mun nan.
To ai ka san shi ba wai ba cikakken bahaushe.
A'a, ni dai kai daga ji da ka san bakin sa harɗiya, waziri.
Ba cikakken bahaushe.
Waziri.
Ya ni ba
Bakin kai dai zaka faɗi gaskiya. Bakin mahaukaci. Dan Allah zo ka shiga nan bayan bahagon Mai Takwasara, sai ka ƙara harɗa mun da bakin wannan mutumin. Zaga ta can, zaga ta can, ka shiga bayan uban garori. Dan Allah, wuyin bakin bahagon ya haɗe ko bai haɗe ba? Faɗi gaskiya.
Ya harɗe mana.
Me kake tunani ya haɗan da baki?
Eh, to abin da nika tunani ya harɗe wannan lamban na tsaki da wannan.
Yau da shi da mahaukaci ko?
Da shi da mahaukaci.
Ni kuma na ce a'a, ba shi ba ne.
Shi da
Ga mahaukaci dai, muna cikin magana, ga mahaukaci ya shigo.
Ga ya duro.
Eh, ga mahaukaci ya A kowa washe kake ba, bakin kai ne yake harɗewa ai.
Ni gurma ne, ba bahaushe nake ba. A.
Bara in je kan shagon da asu wanda na sha gaya muku cewa ni a gabana ana haɗa shi damba da yar mai wannan, me sunan sa ma, aljanin Bahagon Nasarawa, a gabana yana ki. To za ku ji cewa wannan ladin in dai ba ku kunya ku gurma da, wallahi ku zo zan saye shi kwasha kwasha, ku sayan mun da shi.
Ya koma jarida.
Yi.
Koma jarida.
Rike kimara ma zai koma. Gurma za ku sayan mun da shagon da asibi kwasha kwasha?
Za mu sai suwa ma.
Kwasha kwasha ko?
Ni zan sai suwa ma.
Yawwa yawwa, Allah ya wa albarka. Wai me yasa?
A ba wannan magana, wallahi kai ka sani Ali.
To me isa kake hana aljanin Bahagon Nasara dambe?
Wallahi kai ka sani. A'a, in ka ga haɗa mu bai ba, ni na sa abin daga damuna. In ka ga an haɗa mu ai ni na in ka ga haɗa ni bai ba.
Abu biyu, abu uku ne dan damban kaji ya ce bai sanya nan ba, abu uku ne. Na farko ko tsoro. Na biyu, bari amma kalli masu kallo.
A to ni kan babu shi.
A'a, dakata in gama lissafa mana.
Kai ka sani babu shi.
Na farko tsoro, na biyu ciwo, na uku kuma kila kawai in bai niyya ba. Wanne ne daga ciki kai a ciki?
To ban da niyya.
Mutunci kuma.
A'a, babu, tunda an yi ka ai babu
Mutunci da gurma da kuma da Jamus.
A tunda an riga an yi ai babu maganar mutunci.
Ranar Lahadi ka muna
Ranar Ladi.
Ranar Lahadi da yadda Allah za a yi.
Waziri. Za a yi ta.
Allah ya so ya
Aljanin Bahagon Nasarawa, ka san sace mutum yake ba.
Shi a to ai ya san waye shagon na shi bi.
To ba a'a, ba ni abun magana ai, saboda so nake sai ya ƙara ƙurata Bahagon Jamuyan nan wanda kake.
Mahaukaci. Eh, mahaukaci. Ka amsa mun mana. Mahaukaci, kana jin kafin ka zo kana nesa fa jari ka kawai yake hange. Wallahi bakin sa ya sarƙe. To bari mu baka abun magana. Ka ƙara saka abun da bakin sa wai za ku yi dambe da shi wannan ladin.
Haka ne ma, za mu yi dambe. Ubangiji Allah ya nuna mana ladin. Ni da shi kowa na buge kowa.
Nawa kai masa?
Kowa na mai biya mun da.
Ni na ce a gabana na ga biyu. Haka ne?
Eh, na mai biya mun da, haka ne mana.
Daga fara maganar ka sai na ji bakin sa ya harɗe. To ina so ka ƙara tsorata mun shi.
Muna dambe da ai ba damben faɗa ba ne ba kowa.
Eh.
Zai iya buge ni, zan iya buge sa. Kowa na buge kowa.
Eh.
Haka ne kowa.
Amma kana ganin wannan ladin za ka ƙara masa?
Haka ne mana, in Allah ya yarda ma.
Za ka ƙara masa, kai ka ji fa.
Da yadda Allah.
Ya ce wannan ladin zai ƙara maka.
Ƙarya ne.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji tattauna ta da 'yan damben nan, ga kuma ɓamɓarewa a zaune, wanda wannan ladin fa billahi lazi la ilaha illa za a yi ta ta ƙare, za a yi biki bidiri amma na dambacin kunama kwaɗo, kamar yadda kuka ji 'yan damben nan su ma suna faɗa. Wannan dai zababurawan da kuke kallo, ko aljini aka kawo musu za su dake shi. Ga mahaukaci wanda duka ɗaya yake, wanda a gabana na san yayi abin da ba dai a faɗa.
Amma Magana aljanin nan ka daina.
Kana da magana? Eh, magana aljani.
Ka daina, na ji kana magana aljani wai.
Da shagon asibi.
A ko da aljani an ka zo.
To.
Ni ban gane ana kiran mahaukaci
To gashi nan bayan ka, ya faɗi kansa, shi ba mahaukacin ba ne.
Mahaukaci ko ni.
Ok, to mahaukata biyu aka haɗa kenan.
Kai bakin kare ne.
Ai ni ko Ko ina ina.
Shi kuma mahaukacin babba.
Shi kuma mahaukaci.
Hauka ta da hauka.
Hauka ta hauka.
A dambe shi wa Ogado.
Eh. Kai faɗa ba shi ba.
Eh, a haukan ma.
Haka ne, ai to haka kowa ya san mahaukaci ne, duniya mahaukaci.
Da masu kallo, kada ku bari a baku labari wannan ladi a wannan gidan dambe da tsan kwarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin na san akwai abokan duka ɓangaren kudu, akwai abokan duka ɓangaren Jamus, akwai damben ma da wani mai kuɗi ya aiko ₦50,000 za a yi da Ilele da Autan Ɗan Bunza. Kuma wannan dambe na Yar Mage da Garkon Kurma, wanda ya ce min, ya musanta min cewa ba kisa 11 kai masa ba, shi ya kisa huɗu, dubu dambe na ₦100,000. Sannan damben Bahagon Mai Takwasara ma da Rabe, shi ma dambe na ₦100,000. Don haka masu kallo, a wannan ladin fa za a yi ta ta kare, kuma biki ne budiri amma na dambe. Ajan Wazirin Labaran Ɗan Kwamba, ni ma in na tashi zan zo in liƙa masa ko ₦100 ce na samu. Masu kallo, mai ɗari mai ok, ta wuce ɗari a haɓa da Allah.
In ma ₦50 ce.
Amma ya wuce 100.
To kun ji wai ya wuce ne. To shi kenan, masu kallo, mai toro mai sisi da duwan, eh, to a biyo mu a sha kallo. Mai kallo, kai Waziri, ka san na san ran da kana nan kana amsar kuɗi, na san damban kawai zaka Hatta YouTube za mu kalle, za mu saka ta live.
Hatta YouTube.
Masu kallo, ku biyo mu live ma za mu samu ku wannan wasan za a yi ranar Ladi a wannan gidan damben zan bari. Akwai account kaji, wai haka ne? To shi ke wanda bai samu zuwa ba akwai account.
Kana magana bai ba da account.
Da sauka za eh. To masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan damben saboda don ware ba wa idan ku abinci dar, kada kowa ya ba ku. Ni na ce shagon asibi ranar nan aka hada shi dambe da aljanin Bahagon Nasarawa, wallahi za ku sayan gura mana, za ku sayan mun da shi kwasha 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 zan siya. Eh.
Kai ka sani ba wannan magana.
A ya mun tsada 40,000.
Kai ba.
A'a.
Sayan wannan gayan ne na Kano. Eh, ₦50.
Yawa, to kaji ni kwasha kwasha yasa ka ce kwasha kwasha.
Me sunan shi?
Wannan me a uban harkalla.
Uban harkalla.
Uban harkalla.
Ai uban harkalla za ta
To za mu sai uban harkalla da kai inda baka damu da to masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan da mun bawa idan ku masu kallo bi salam. Yan dambe, me kuka ce?
Muna nan gurin.
Muna nan, muna nan wallahi. Muna nan a gurin.
To, masha Allah.